Barka da zuwa sashen labaran duniya daga nan tashar AMD TV Hausa, kuma a cikin shirin labaran arewacin Najeriya dangane da annobar nan mai sarƙewar numfashi. Ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa. Labarai biyu masu alaƙa da cutar nan ta sarƙewar numfashi, wato coronavirus. Gwamnatin tarayya ta damƙa tallafin kayan abinci a tirela fiye da 120 ga gwamnatin Kano. Gwamnatin tarayya, federal government, ta damƙa tallafin kayan abinci a tirela fiye da 120 gwamnatin jihar Kano. Tallafin na daga cikin ƙoƙarin gwamnati na rage wa jama'a da motsin da suka shiga sakamakon ɓullar annobar corona. Hakan na ƙunshe na cikin wani takaitaccen sako da hadimin shugaban ƙasa Bashir Ahmad ya fita a shafinsa na Twitter da yammacin ranar Lahadi. Ministar walajin kai da bayar da tallafi Sadiya Umar Farouq ta damƙa tallafin kayan abincin gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sanarwar bata bayyana lokaci ko a wurin da aka damƙa tallafin ga gwamnan Kano ba. Kazalika gwamnatin Kano bata fitar da sanarwa akan bada tallafin ba har ya zuwa wannan lokaci. Labari mai daɗi, babu wanda ya kamu da cutar corona yayin da cutar ta kashe ƙarin mutum biyu a Kano a ranar Asabar. Babu wanda aka sanar cewa ya kamu da ƙwayar cutar corona a Kano a ranar Asabar. Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta sanar da cewa an sallama masu jinyar corona biyu bayan an tabbatar da cewa sun warke sarai. Annobar ta yi sanadiyar mutuwar mutane biyu a ranar ta Asabar. Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta sanar da mutuwar ƙarin mutane biyu da suka kamu da cutar corona. Ma'aikatar ta sanar da haka ne a sanannen shafinta na Twitter da zuwa ƙarfe 11:55 na daren ranar 16 ga watan Mayu. An samu ƙarin mutane biyu da cutar corona ta kashe yayin da aka sallami ƙarin wasu mutanen biyu daga cibiyar killacewa. Jimillar mutanen da aka sallama ya zuwa yanzu sun kai mutum 93. Babu wanda ya kamu da cutar a yau Asabar, a cewar sanarwar. A cikin ƙarin mutane 176 da hukumar NCDC ta sanar da cewa sun sake kamuwa da cutar corona a ƙarar Asabar, ba a samu wanda ya kamu da cutar a jihar Kano ba a ranar ta Asabar. Hukumar yaƙi cututtuka masu yaɗuwa a ƙasa NCDC ta ce annobar cutar COVID-19 ta sake harbin sabbin mutane 176 a faɗin Najeriya. Hakan na kunshe ne a cikin sanarwar da NCDC ta fitar da misalin ƙarfe 11:56 na daren ranar Asabar 16 ga watan Mayu na shekarar 2020. Hallau daga jihar Katsina mai makwabtaka da Kano, gwamnan jihar Aminu Bello Masari ya bada umarnin sassauta dokar kulle jihar Katsina na tsawon mako guda biyu. Sakataren gwamnatin jihar Katsina SSG Mustapha Inuwa ne sanar da hakan a cikin wani jawabi da ya fitar ranar Asabar. Ya bayyana cewa gwamnati ta yanke shawarar sassauta dokar ne bayan ganawarta da shugabannin addini da sauran masu ruwa da tsaki a jihar yayin taron da ta saba gudanarwa. Inuwa ya bayyana cewa sassauta dokar kulle za ta fara aiki ne daga ranar Litinin 18 ga watan Mayu zuwa Lahadi 24 ga watan Mayu. Domin kasancewa da sashen labaran duniya daga nan tashar AMD TV Hausa, ku danna subscribe kana kuma kula za ƙararrawa. AMD TV Hausa ta kuci.